Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shine fassara. Idan aka ce fassara, na nufin juya saƙo daga wani harshe zuwa wani harshe daban. Idan aka ce juya saƙo a nan, ana nufin amfani da wata kalma ko kuma jimla ko kuma jawabi da aka gudanar cikin wani harshe domin a juya zuwa ga wani harshe daban. Kenan a nan, a duk lokacin da aka juya saƙon da ke cikin wani harshe zuwa ga wani harshe daban, ana kenan samun abubuwa guda biyu. A nan akwai harshe na farko da aka fara bayarwa domin a fassara, sannan akwai harshe na biyu da aka yi amfani da shi a yayin fassara harshe na farko. Harshe a nan yana nufin irin yaren da aka bayar domin a fassara zuwa ga wani yare daban. A irin haka akan samu harshen asali, wato harshen da aka fara bayarwa domin a fassara, da kuma harshen karɓa, shine irin harshen da aka yi amfani da shi a yayin fassara harshe na farko, wato harshen asali. Kenan akwai harshen asali, akwai harshen karɓa. Harshen asali a nan na nufin source language da Ingilishi. Harshen karɓa kuma na nufin target language ko kuma receptional language. A duk lokacin da aka bayar da wani harshe, misali a ce Ingilishi, aka ce a fassara zuwa harshen Hausa. A nan harshen Ingilishi shi ake kira harshen asali, domin shi aka fara bayarwa aka ce a fassara zuwa harshen Hausa. Hausa da aka yi amfani da ita aka fassara saƙon da ke cikin harshen Ingilishi shi ake kira harshen karɓa, wato target language ko kuma receptional language, kamar yadda muka ambata a baya. Abin da kawai ake buƙata a nan shine dole ne ya kasance irin saƙon da ke ƙunshe ko ɗauke cikin harshen asali, irin shi aka maida zuwa harshen karɓa. Kenan ya zama wajibi, yana da matuƙar muhimmanci ya kasance ma'anar bata gurɓace ba, ma'anar bata sauya ba. Yana iya kasancewa a samu saɓanin kalmomi da aka yi amfani da su. Hakan ya dogara ne ga irin tsarin da kowane harshe yake da shi, domin kowane harshe yana da irin nasa ƙa'idojin da ya kamata a yi la'akari da su a duk lokacin da ake amfani da waɗannan harsuna. A darasi na gaba za mu yi dubi ga ire-iren fassara da ƙa'idojin fassara da kuma muhimmancin fassara. Mu haɗu a darasi na gaba, naku Yakubu Muhammad Harun.